Ɗan Bello da ya fito cayi ya fara yin maganar nan aka na jita ni dai shine Ɗan Bello wanda yake zaune a China. Sai aka san malamai sun fito suna zagin sa, suna ce mai fasiki, suna ce mai kaza. In za mu yi adalci, Ɗan Bello da ya fito cayi za a haɗa kai da malaman addini don a yi wa wannan gwamnatin campaign a 2027. Ya faɗi sunan waɗansu mutane, kuma wasu daga cikin mutanen suka fito suka ce za a yi. Me ƙarya a nan? Tambaya nake, me ƙarya don Allah? Na biyu, ya zo ya ce ana yin wani taro a Kaduna don a tallan shugaban ƙasa, babban malami 30,000, a 300,000, ƙaramin malami 200,000. Nan ma aka fito aka ce ƙarya ne, kuma gaskiya ne ana yi. Su waɗanda suka ce ƙaryan ne sun tabbatar da ana yi, don ni ba su kalli ido na su ce ba a yi ba. Da ma an gayyace ni so ɗaya, an gayyace ni so biyu, na faɗi ra'ayina, daga nan aka daina gayyata ta. Wani ma daga nan nace na daina zuwa. Kuma ba dan ba na son da faɗi sunan waɗansu mutane ba, da sai na ce a tambayiwa ne ba a yi, a tambayiwa ne ba a yi, a tambayiwa ne ba a yi. Wallahi tallahi billahi ana yi, wallahi ana yi, wallahi ana yi. Bal ma abin da aka faɗa a gurin cewa da wane da wane suna takarar gwamna kuma a jam'iyya kaza suke yi, ba yadda za a yi su samu nasara sai an tallata wannan shugaban ƙasan, da haka wannan shugaban ƙasan shi za a tallata. An faɗa, wani malami ya fito yi bayani. Kuma wannan malaman kar ku ɗauka manyan malamanmu ne, matasa ne wallahi, yara ne daga shekarunmu zuwa ƙasa su suke yi. In kai magana su fito su zazzage ka, mai gidan zai sa su zazzage ka. Irin wannan magana da ne suka fito suka dinga zagi na. ‘Ya'yana suka ce za su rama, almajirai suka ce za su rama. Na ce a'a, na ce mu akan abin da aka samu ba alfahari ba shine Qur'ani. Shi ko duk wanda yake karatun Qur'ani a wajen Qur'ani yake karar da zancensa, ba a gurin zagin mutane ba. Wallahi duk mutumin da yana zagin mutane, da zaka je ka same shi ka ce tilawa izu 5, wallahi ba zai iya ba. Wallahi ba zai iya ba. Tilawa izu 5 kawai ba zai iya ba. Da haka dole ne ya koyi zagi da cin mutuncin wanda suke gaba da shi. Amma an ce da safe ka tashi kai tilawa izu 5, da daddare kafin kwanta kai izu 5, cikin dare ka tashi kai izu 5, sai ganin yaushe ka ga sauran maganar da zaka zagi wani? Kuma wannan idan sun taso sai ce hasada ake musu. A daidai lokacin da mutum ya ce kana mai hasada, kai ba ka haddace Qur'ani, shi ba bai haddace ba, to hasada me zaka masa? Tsakani da Allah. Sannan lokacin da yake cewa hasada kake masa, kai fa kana da sana'a, shi kuma dan yawon ta zubar ne. Wannan ɗin siyasa yake zuwa su bashi kuɗi, in kaga ya ci abinci ya sa riga, wannan ɗin siyasa ne suka bashi. Me hasada a ciki? Kai kana da aikin gwamnati, kana da sana'a. A daidai wannan lokacin bin 'yan siyasa yake suna cewa a taimaka a gina musu gida, kai kuma gidajenka da kake ciki da dukkan matanka gidajenka ne. Amma ya ce kana mai hasada, to me na hasada nan? To abin da zan rufe wannan gabar ta magana da shi shine, wallahi malamai su ne kaɗai gatan talakawa yanzu. In har malamai suka biye wa shugabanni, aka haɗa baki da su, aka cuci wannan al'ummar, wallahi Allah ba zai bari. Bari ga muku wani abu. Dokar Najeriya ta ginu akan wani abu da ake kira separation of power da kuma rule of law. Idan ka ce rule of law, me ma'anar rule of law? Shine nobody is above the law. Ba wani mutum da yake sama da doka. Da haka shugaban kasa dole bi doka, gwamna dole bi doka, dan majalisa dole bi doka, kowa dole bi doka. Shine an yi aiki da constitution. In an ce separation of power, shine da executive, da legislative, da judiciary, kowa a ba shi huruminsa da damarsa. Shi sa za a ga do essential element ne na federal system of government, sai an samu financial autonomy, cewa executive kuɗinsu daban, su suke da iko da shi, sannan legislative ma haka, judiciary ma haka. Saboda duk mutumin da ka yadda yake baka, to daga lokacin kuma ka zama yaransa. Ɗazu nake gaya malam, nace malam, abin da ya kamata ɗalibai da malamai su, kowa ya tabbatar yana da aiki, yana da sana'a. Kuma sannan bayan wannan sai a ƙara da ƙana'a.
Ka wadatu da abin da Allah ya baka. Nace mai ka gani ni ban da kuɗi, amma alhamdulillah gan nake Allah ya bani komai. Shi yasa ba mutumin da ya isa ni in je in roƙe shi. Duk wani abu da ka sani ina mu'amala da manyan mutane. Ya fara yin maganar nan aka na jita ni dai shine dan Bello wanda yake zaune a China. Sai aka san malamai sun fito suna zagin sa, suna ce mai fasiki, suna ce mai kaza. In za
Wannan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jama'a, sunana Sarki Zaki MKK Dala Salo mai kankan. To jama'a ku za ku ga wannan hoto, wannan tsakanin 'yan Ashabul Kahfi ne da Sheikh Burhanuddin. Shin wani zai tambaya me ke tafiya ne har yanzu tsakanin Sheikh Burhanuddin da 'yan Ashabul Kahfi? Zance ne ya tashi akan batun mubahala da kuma rantsuwa wanda Sheikh Burhanuddin ya magana. Za ku ga Sheikh Burhanuddin da jiya ya kamata su zauna, ga 'yan Ashabul Kahfi sun ajiye littattafai da yawa sun turo mini, wai gaskiya suna jiran Malam Burhanuddin ya fito. Sa'an nan Malam Burhanuddin shi ma wai yana jiran 'yan Ashabul Kahfi su ma haka su ma su fito. Shi yasa zancen da ke tafiya kenan. Amma wannan na ɗage musu zuwa sabon sati, bi mana ranar Monday mai zuwa in Allah ya yarda. Ranar Litinin mai zuwa date za kama on the 23rd ko? 23, 23rd of January 2022 za su zo su yi wannan muƙabala kuma a yi wannan zama. To, yana bani mamaki kamar kana Malam Burhanuddin ya tattaro Kur'anai da yawa gabansa ya aji ya fi 20. Ga 'yan Ashabul Kahfi su ma ka gansu ga sunan su ma da yawa sun ɗauko littattafai da yawa da kuma malamin su Sheikh Abu Ruqayya. Bari in gani ko zan same shi a nan. Jama'a ku yi haƙuri, za ku ga hoton malamin su Sheikh Abu Ruqayya, ga shi ba ga hotonsa a nan. Amma gabanin haka ne ku bari mu fara jin mai Malam Burhanuddin zai faɗa. Ku ji Malam Burhanuddin in Allah yarda, sa'an nan su ma mu ji su. Mu dai ji kaɗan daga Malam Burhanuddin.
Bashi ɗan matso da kyamara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد الخاتم الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa wanda muke tare da su a wannan shafi namu mai albarka, Rasulun Amin, wato Sarki Zakin Keke. Kamar yadda aka sani, mun yi akan za mu yi karatu yau, za a yi
Jiya kenan ranar Litinin.
muƙabala ko ce mubahala, muƙabala da mubahala. Kamar yadda wancan sati da ya wuce,
Kowa ya share mana wannan program, a share mana wannan sanarwa, a share mana.
kamar yadda wancan sati da ya wuce, ko sati biyu da ya wuce, na fito na yi rantsuwa akan wa'innan maganganu na wannan mutumi mai suna Abdul Jabbar akan irin abin da ya danganta mafiyayyen halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda wannan maganganu da ya gaya wa annabi zagi ne kai tsaye ga annabi, kuma duk wanda ya zagi annabi ba musulmi ne shi ko a ba haife shi ya zama kafiri a ranar. Alhamdulillah.
Jama'a ku yi haƙuri, na ga wani bawan Allah ya rubuta wai ba a ji sosai. Gashi nan ga mu muna ji sosai.
Wurin shi ne bai ji sosai ko dai Malam Yusuf, wala Allah wurinka ne baka ji, so domin mu a nan muna ji sosai. Jama'a, kuna ji sosai ku barin sani, ya so Sheikh Burhanuddin ne ya ci gaba. In aka kare kuma akwai bidiyon da shi Malam Abu Ruqayya shi ma ya ji yayi. Ba a ji sosai? Kamar ya, wala Allah wurin ku ne.
Muka ba da goron gayya, duk wanda yake ganin da ya zo mu yi mu ba rantsuwa da kuma muƙabala. Wato mutum ce muƙabala ne kawo hujja. Na ce mubahala kuma shine tsinuwa da kuma kaiwa matuƙa cikin addu'a wanda take haɗe, wani sa'in takan haɗe da rantsuwa, wani sa'in kuma takan haɗe da zallan ta kawai ku yi tsinuwa akan cewa kaza in gaskiya ne Allah ya mun kaza da kaza. Alhamdulillah, muka ba da goron gayya, sarki zaki ya je ya samu irin da cikin su almajirai na Jabba wanda ake kira Abu Ruqayya. Tare da cewa alfahari ba, bai kai ni magana da shi ba, amma sabila da lamari ne na addini da ake neman ceto mutane daga kokonto da suke ciki. Muka yadda aka sake haurowa wata juma'a, in ba na manta ba, aka yi magana akan cewa lallai ga abin da ya yi muƙabala kai da mubahala shine ga hadisan da ya bayar shi malamin su Abdul Jabbar a cikin Sahih Bukhari da kuma Sahih Muslim. Yace akwai wa'annan munanan maganganu wanda ba za dinga maimaita su ba, saboda da maimaita sako sako ne in ba dole ba. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce la yuhibbullahu.
To jama'a, da inda ya tsaya a nan ina so za kamun ya ci gaba mu ji kuma shi ma Shak Abu Ruqayya shi ma me ya faɗa, shi ma Shak Abu Ruqayya me yake faɗa, mu ji shi ma nashi, saboda ga Shak Abu Ruqayya gaskiya littattafan da suka tara gaban su ya bani mamaki, na ji tsoro domin littattafan na da yawa ƙwarai kamar irin na Malam Brandin, amma mu ji shi ma Malam Abu Ruqayya me shi ma zai faɗa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci mai albarka, da fatan kwana lafiya. To alhamdulillah al'umma, kamar yadda aka yi alkawari, yadda kowa daga ya sani cewa yau ranar Litinin za mu yi karatu, wato wanda aka yi alkawari za a gabatar da shi yau a shafin Sarki Zaki a dangane da ainihin wato kalubalen da Burhanuddin ya nemi a yi da shi domin a yi mubahala tare da muƙabala bisa abubuwan da ya tuhumai ainihin wato malaminmu da shi. To alhamdulillah, kasancewar satin da ya gabata mun samu 'yan matsala kaɗan, sai ga kasancewa ina hanyar balaguro ba a samu aka yi karatun sosai yadda yake ba. Na fito da niyyar za a yi, na fito lokacin da aka samu network ya samu matsala. To amma sai alhamdulillah na zo gida, ina gida a Damagaran a cikin yanwa ga muna samu kafe gidan Malam Sa'adu nan Damagaran insha Allah subhanahu wataala da niyyar za a yi wannan karatu. To amma an samu matsala. Alhamdulillah yanzu wannan bidiyo kamar da sarki zai ke buƙata za a yi shi domin a bawa al'umma haƙuri. Amma mu da ɓangaren mu kam alhamdulillah mun zo da shiri, ga kayan karatu nan, ga Qur'ani domin rantsuwa da mubahala da sauransu, ba abin da ya rage mu. Alhamdulillah. To amma an samu matsala, shi sai zaki mun neme shi ta waya ba mu same shi, bai saurara ba. To haka din ya sa kenan yanzu ya buƙaci a yi bidiyo domin a ga al'umma cewa an samu matsalar ainihin wato network ko abin da ya kama da haka. Amma mu kam ta ɓangaren babu wata matsala insha Allah subhanahu wataala. Da haka dai muna ba al'umma haƙuri. Sarki Zaki ya yi alƙawarin cewa a sati mai zuwa insha Allah subhanahu wataala za a zo a yi wannan zama, tunda yanzu an samu matsala. Amma kam ni Abu Ruqayya ta ɓangare na, kamar yadda wancan sati an ji ana cewa ban shirya ba ne kaza kaza, kasancewa ina cikin bulaguro. Amma wannan sati kam ina nan a gida, kuna gani ga nan cikin al'umma, ga yana alhamdulillah a gidan man Sa'adu mun haɗu, ga nan kayan karatu, ba abin da ya rage mana. Amma kam yanzu matsala daga ɓangaren babu ita. Amma insha Allah subhanahu wataala tunda ba mu samu hakan din ba, sati mai zuwa sarki zaki alƙawarin za a haɗu domin a zauna. Da muna godiya ga al'umma gabaki ɗaya, a ƙara haƙuri, Allah ya kama zuwa sati mai zuwa insha Allah subhanahu wataala, shi ma kamar yau ne. Da haka muna godiya sarki zaki bisa ƙoƙari da ake, Allah ya saka da alkhairi. Eh, mun gode, Allah ya nuna mana sati al'umma sai ayi haƙuri saboda kasancewa za a ga ba yi karatu bai sai ayi muna ba hawan duniya haƙuri da Muhammadawa.
To, in ji Malam Abu Ruqayya wai yana ba kafawa, bi ma'ana 'yan Ashabul Kahfi, yana ba kowa haƙuri. Ga kuma ku ji Malam Brandin shi ma a nan, shi ma yana ba da haƙuri Akan inda aka tsaya da kuma inda za a tafi, ku yi haƙuri. Allah ya yarda.
Har wani na ce sai na cewa wai domin mutane tafiya da zamani, kowa ya mai ta sako sako ne in ba dole ba. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la yuhibbullahu jahra bisu'i min alqawli illa man zulim. Allah ba ya san mu bayyana mummunan magana, mummunan
Shi yasa magana tsakanin Malam Burhanuddin da Sheikh Abu Ruqayya, bi ma'ana almajiran Sheikh Abdul Jabbar, za a yi zama, amma sabon sati za a zauna on the 23rd of January 2022, ranar Litinin, ƙarfe 8:30, ƙarfe 9 daidai agogo na Najeriya za a yi wannan zama. Shi yasa jama'a ku yi haƙuri, su dukansu yanzu a shirye suke. Malam Burhanuddin kun ga littattafansa a shirye yake. Shi ma Abu Ruqayya su ma ta ɓangaren su a shirye suke, littattafan su na gaban su kamar kadda kuka gani. Insha Allah jama'a kowa ya share wannan program, in Allah ya da sabon sati za a yi zama. Ba zan cika ku da magana sosai ba, insha Allah zan tsaya nan. Allah ya kai mu rai da lafiya, alfarma Nabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amma malam, za a ji maudu'in da za su zauna akan wannan rantsuwa da Malam Brandin ya ɗauki Qur'ani ya yi rantsuwa cewa duk abin da Sheikh Abdul Jabbar yake faɗa zagi ne, shi ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma zagi ne da niyan zagi ne. Saboda an yayi na farko aka nuna masa a'a ba haka ba ne, yayi na biyu aka nuna masa ba haka ba ne, to maimako ya gyara shi ya zo ya ci gaba da haka. To ƴan Ashabul Kahfi sun nuna cewa a'a ai ba shi Malam Jabbar yayi wannan zagi ba, cin mutunci ba, a'a a cikin littafin Buhari da Muslim aka samu wannan, sa ba malamin su ba ne. Shi yasa shi Malam Brandin ya yi rantsuwa da Qur'ani, su ma za su yi wannan rantsuwa da Qur'ani. Kuma shi yanzu a faffasa mana abin da ke kai. Insha Allah jama'a na bar nan, zan ci gaba da tafiya na. Allah ya kawo ni gida lafiya, alfarma na sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jama'a, sunana Sarki Zaki MKK dan Alassalo mai kankan. Insha Allah Allah ya kai mu.